An samu cewa pension da ake ba tsofaffin gwamna da gratuity na ake ɗauka gwamnoni a basu, an bashi bai karɓa, bai taɓa karɓa ba, ya ce bai taɓa karɓa ba. Yanzu in akwai wani ke da shi da cewa taɓa karɓa, ya fito da shi. Kuma ga takardun suna yau a social media cewa Peter Obi an ɗauki kyauta ta fili an bashi, ya ce baya so, ya rubuta cewa gashi nan baya so. Haka shugabanninmu suke yi. So tsantseni ne wannan. Kuma za ki ga lifestyle ɗin mutumin nan, har godi ake mai cewa kullum yana yau da agogo ɗaya ko takalmi ɗaya ko kaza kaza kaza. Sannan kuma mutum ne wanda yake da record na cewa ya yi growing business ɗinsa da ya yi a matsayin shi na banker from the scratch, ya kai shi da inda zai kai shi. So mutum ne wanda yake da reputation na management.
Tabbas, a zahiri abinda Barista Abba Hikima ya faɗa shine adalci. A matsayinsa na ɗan gwagwarmaya kuma lauya mai kare haƙƙin 'yan adam, gaskiyar magana ya cancanci a yaba masa. Duba da halin da ƙasa take ciki da wasu suka ɗauki harkar ɓangaranci da nuna cewa in kai ba ƙabilar su bane, to baka yi daidai ba. Lallai a nan Barista Abba Hikima ya ciri tuta, ya kasance haziki kuma jarumi jagora wurin faɗan alherin Peter Obi, kana ce a masa adalci da kuma hujjoji da dukkan ɗan ƙasa zai amfana ya fahimta, ya gane cewa Peter Obi adali ne ba azzalumi ba, saɓanin yadda waɗansu ɓata gari ke cewa. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, sannan ku kasance da mu domin sa kawo muku updates, wato sababbin abubuwa da musamman dangane da siyasa da muke ciki a ƙasar mu Najeriya. Kada ku manta ku danna mana subscribe dan Allah da manzansa.